ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai suna Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu da ke tsakiyar wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Kuma kamar yadda aka sani, haɗuwanmu ce ta mako-mako domin tafsirin Ƙur'ani mai girma. Yau muna Alhamis, daren Juma'a, 20 ko ga watan Zulƙa'ada, hijira na da shekara 1447, daidai da 7 ga watan 5, watan Mai, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, shekara 2000 da shekara 26. Kuma mun kwana a ƙarshen tafsirin suratul Abduha, suratul Duha. Yau za mu tashi a farkon tafsirin suratul Sharhi, kila mu haɗa da suratul Tini. Surori ne makiya masu gajajjerun surori ko ƙarancin surori, ba su da yawa, amma suna da ɗauke da saƙo mai tarin yawa wanda fahimta shi da gane shi takan sa ka fahimci girman Allah, kuma ka fahimci matsayi na manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka fahimci matsayin abin da ke gabanmu na tashin kiyama da sakamako da shiga wuta ko aljanna da siraɗi da hisabi da sauransu. Allah ta'ala ya samu dace. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa mi akarmaka Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
To, suratul Sharhi makkiya, ana kiranta suratul Sharhi, kuma ta sabka a Makka kafin hijira. Ayoyin cikinta guda takwas ne. Wannan sura bayan bismillah Allah yana ce alam nashrah laka sadrak. Wannan istifhami da yake wannan wuri, Allah yana so ya bayyana mana ni'ima da ya yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama, irin ni'imar da bai taɓa ma wani cikin annabawa ma, barantana ya ma wani wanda bai kai annabi ba. A ayoyin baya mun ji sanda kafirai suke suka, Allah ya yi rantsuwa, wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ko kaga yayi rantsuwa ya kore abin da suke cewa ya samu manzon Allah, cewa ubangijin shi yayi bankwana da shi, yayi watsi da shi. Allah ce a'a, ma wadda aka rabbuka wa ma qala, wala al-akhiratu khairul laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ya bakanta musu ciki da rai.
Ya tada musu hankali, kuma wannan abin da suka yi ya jayo faɗan wasu ni'imomi da Allah ya wa annabi, wanda bai taɓa ma wani ma daga cikin annabawa ma ba, barantana wani wanda ba annabi ba, barantana kuma banza na ƙarshe har kafiri ma samu nabi. Kana musulmi baka kai ba, ka kai matsayin annabta ma ba a maka ba, to ba a ma ba annabi ba, a ma ba mumini da salihan bayi da waliyan Allah, yaushe wani kafiri zindiki zai samu wannan ni'ima? Wane shi? Allah ke ce a wannan cewa alam najidka fi watiman fa'awa fa'awa wa wajadaka dalan fahada wa wajadaka a'ilan fa'agna. Sai tambaye shi, ya faɗi ababe guda uku wanda yawa annabi. To yanzu ciko ne ake ƙarawa a wannan sura. Mala yake cewa hadal istifham yaqulu al-ulama innahu istifham taqrir. Wannan istifhami na alam aya kamar tambaya ce, kamar an tambaya ne ko? To shi istifhami ne, malamai suna kiran shi istifham da taqrir. Wal istifham da taqrir, shi kuma istifham da taqrir yuraddu fil qur'ani kasiran, ya zo a cikin qur'ani da yawa. Wa yaqdiru lil fi'la bi fi'il madi, ana kaddara mushi fi'ili amma fi'ili madi. Nashrah kaga madi ne, an yi an kare, ba za a yi ba ne, ba sayun shirahu sayun shirahu ba ne, a'a, ish nashraha ne, an rige an yi an kaga fi'ili madi yake biyo bayan shi, kamar yadda yake cewa alam nashraha laka, ay yaqdiru bi anna al ma'ana qad sharahana laka sadraka, tabbas haƙiƙa mun yalwanta ƙirjinka. In shirahi sadari shine yalwanta ƙirji. Yalwanta ƙirji ma'ana ba wai ana nihin yalwanta ƙirji hissi ba, hissiyan ba, a'a, ma'anan ne wannan. An gane ko? Allah ya ce haƙiƙa ma'anar abin, duk da tambaye aka yi ma'anar shi kad haƙiƙa, akwai kad da ake tabbatawa ta da ake kawo bayan fi'ili na madi, sai a ce sharahna laka sadraka, mun yalwata ƙirjinka. Kamar yadda Allah ma ya faɗa a wani wuri, idan yayi nufin mutum da alkhairi da karɓar musulunci, sharaha Allahu sadrahu lil islam, sai Allah ya yalwanta ƙirjin shi da fahimtar addini. Wannan shine ake kira faɗin ƙirji, ba faɗin ƙirji irin na awo ba, ƙirjin da yake Allah ya buɗa shi, ya saka mishi fahimta, ya saka mishi karɓa daga dokar Allah. An gane ko? To wannan shine abin da ake nihi, kamar yadda Allah yake tabbatarwa qad ya'lamu ma antum alaihi. Kaga ka qad sai ya kawo ya'lamu, yana sanin ma antum alaihi, abin da kai ku kuke kan shi. Hadhihi litahqiq, malam ya ce wannan ana katale litahqiq dan tabbatarwa. An gane ko? Wala shakkun, wanda babu shakka. Fa yaqulu Allahu alam nashraha, ay nuwassi'uhu, mun yalwata shi. Wa hadha al-insh wa hadha sharhu sharhu al-ma'nawi laysa wannan sharhan hissiyan, wa sharhu sadari an yakuna mutawassi'an. Shi kuma yalwata ƙirji sai zamanto mai yalwa, mai faɗi, li hukumin lahi azza wa jalla, domin ɗaukan karɓar hukuncin Allah mai girma da buwaya, bi nau'ihi, da nau'i'ikan hukuncin Allah ɗin. Domin hukuncin Allah kala biyu ne, akwai hukumin shari'i wa huwa din, shine addini, hukuncin da ya zo a addini, e kaza bari kaza za ka samu lada, wannan ana kiran shi hukunci shari'i. In wahayi ne a kira shi wahayi shari'i. Akwai kuma hukunci kauni, wa hukumin lahul qadari shine hukumar wannan kauni. In an ce hukuncin Allah qadari, shine hukuncin Allah kauni, shi baka da zaɓi a kan shi. Amma wancan na shari'i, Kana da zaɓi a kan shi. Dukkansu kuma ana kiransu hukumullah. Hukumullahi kala biyu ne. Hukuncin Allah na shari'a baka da zaɓi. A kana da zaɓi kai, kana da ikhtiyari, dan ka iya ka yi sallah wajibi ce akan ka ta zo ka ki. Ka yi azumi wajibi ne akan ka, kaga wani bai kun ba a aiko mala'iku suka mammare shi ba, kuma ba a hana shi ya gani ba dan ya ƙi zuwa masallaci. In ya tsaye kawai ta ɗauka ce ya ce me yasa a ce da ka ƙi zuwa masallaci dole in baka je ba ka ƙara ba takawa, kaga da takawa zai je dole ko? To da yake shi hukuncin Allah shari'i na shari'a ba a buƙatar a tilasta ka, ana baka zaɓi ne da karan kanka, in ma shakiran wa in ma kafura. An gane ko? Da haka yake cewa qul haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Duk wannan hukunci shar'i ne, amma hukunci kadari wanda Allah ya kadarto zaka ji yunwa kuma baka koshi ba sai ka ci abinci. Shi hukunci ne wanda ba a saba mishi, dole ma baka da zaka saba, dan dole ka ji yunwa kuma dole ka nemi abinci ka ci, kuma ko haukacewa ce ka je ka kwata kayi, dan hukunci ne kadari, ban buƙata a baka zaɓi, dole ne. Dole kuma ka ji barci, dole ka kwanta. Ba wani ba ne ke lallashin ka wanda Allah ka taimaka ana jan ayoyi wanda kai barci mai a'a, kawai in ya zo yi da kai, dan Allah ya riga ya cusa mashi a ilhama he ka yi shi. Kun gane ko? Sannan dole ne in ka ci abincin nan kuma da lokacin zama kashin shi dole, ba sai an ce baka tashi tashi ba. Sarki ne kai, gwamnan jiha ne kai, shugaban kasa ne kai, ministoci ne kai, mutsiyacin talaka ne, kana sakarcin ka, duk dai matsal da ce an muku wannan wahayi na ilhama, dole in ka she kama sai ka je ka yi. To shi ne bambancin hukuncin shari'i da hukuncin mi kadari ko kauni. To in ka ji an ce wahayi na shari'a, wahayi shari'i, to ba a ma kowa shi sai annabi. Mun fahimta? Amma wahayi da ba na shari'a ba ana iya ma, ba wani abu ba ne, ilhama ce, sai Allah cusa maka tahiya kasuwar murya, ashe a can wani zai sace maka waya, an kaddara kawai ka je murya, ya je ya zare wai ka fito da bakin ciki, kun baka yi ka fasa ka daina. Dan shi wannan ilhama ce kadiriya. Allah ya hukunta maka wata mata 'yar Sudan za ku haɗu ku yi aure, ita tana wajen Khartoum, kai kana wajen Tasawa, kuma dole matarka ce, sai tahiya cari ta kama ka bagare ba dalili, ita ma gudun hira ta kata bagare da dalili, ku yi auren an ji daɗi ba an ji daɗi, hukunci ne kadari, ba shari'a ba ne. Kun gane? To su annaba suna zawa ne ana musu wahayi ne na shari'a, kuma duk duniya ba a ma kowa wahayin shari'a wanda za a ce a kaza, bari kaza, ce a yi kaza, ce jama'a su yi kaza, wannan sai a wannan. Amma gwamutsawa da mutsiyata suke yi, su ce ai hukunci ana ma kudan zuma ma, ana ma wannan, amma wannan uwa Annabi Musa, amma Maryam, duk wannan wanda sunan shi wahayi. To amma wahayin wanne? Da aka ce ya Maryam qutili rabbiki wasu judi warka ma'ar raki'ina, wannan ta zama annabiya? A ba annabiya bace, ita kadai ce mala'ika ya zo ya tsaya gabanta. Fata masalaha basharan sawiya, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, qala inna ma ana rasul rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Ta akai in kin yarda ko in biki yarda ba, wahayi ne kadari, ba buƙatar ta yarda ba ake. Wa auhayna ila ummi Musa an ardihi an niqdhi fihi fit tabuti faqdhi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa li tusdi'a ala ayni idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakulu faraja'naka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan. Faltaqatahu ali fir'auna liyakuna lahum aduwwun wa hazana. Inna fir'auna wa hamana wa junuduhuma kanu khatin. Wa qalat imra'atu fir'auna la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhuhu waladan wa hum la yash'urun. Duk wannan wahayi ne na ilhama na kadari, tilan ne kai wannan abin, ba wani zabi ba ne ake baka. Sanda aka ce ma fir'auna kar ka kashe, zabi aka bashi?
Kawai turo mishi wata mata aka shi wahayin ma ba wai wani wannan ba ne, ba gibi ne arji matar shi kawai ta ce kakkashi, kuma ba da ikon ya kashen, kuma bai kashen ba. Wa awha rabbika ila nahli an ittakhidhi min aljibali biyutan. Mun yi ma ƙudan zuma wahayi, sami gidan wannan min aljibali biyutan wa min ash-shajari wa mimma yarshun. Haka cikin kogon itace, haka cikin abin da ake saƙa mata na amiya, in an yi sai Allah ya sa mata ilhaman shiga ta yi ta ruwa. Kana gama shi irin wahayin da aka wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa la kaza kaza kaza, kace in an maka wahayi kai ma kai gingim ka zama annabi. Duk wanda kai suna hada wannan in malamai ne, to iskanci ne suke ma bayan bayan jama'a kar su gane. Sun san in suna tattaunawa da malami a gaban su na sunna ya kawo musu wannan dalilan, su sun san wannan dalilan su ne ilimi, wancan kuma shibihohi ne. Menene sa suke kashibiya? Jama'ar da bata gane ba mutanen banza ne kar ta gane, kuma wata kar ta gane addini. An gane ko? Da haka wannan shine hukunci shar'i da hukunci kauni. Da haka nake wa huwa al-musa'ib, shine musibobi da take samun dan adam, allati tahdusu alal insan, take faruwa ga mutum, wani musiba hukunci ne wannan kadari ko kauni. An gane ko? Wa zalika anna shar'i, amma saboda haka ita hukuncin shari'a fihi mukhalafatan, akwai sabawa lil hawa, san zuciya. Fa yajidu lil insanu, sai ka samu wani dan adam din saqlan, yana mai nauyin jiki fi tanfizi awamirillah, wajen ya azartar da hukuncin da Allah na sallah da sauransu. Zaka samu tiya da nauyin jiki haka ko? Wa saqlan fi vijtinabil maharimillah, wani yana da nauyin jiki, yana da ragwanci wajen hana kanshi wajen nisanta abin da Allah ya haramta. Li'annahu makhaliful hawa, saboda ya saba ma hawan nafs, ya saba ma san zuciya. Wan nafs, ita kuma zuciya, amaratun bisu'i, tana umarnin mai ita ne da mummunan aiki. Da haka latan wala latan sharahu, da haka bata buɗa mishi ba li awamir illahi, dan ya karɓi umarnin Allah, wala li dawahihi, ko dan ya hani daga abin da Allah ya hana. Tajidu ba'dun nasa, da haka zaka sami ma a cikin wasu sashen mutane wannan tasqulu alaihi, wannan tasqulu alaihi salat, sallah ma tana mushi nauyi. Zaka samu mutum da sallah take mishi nauyi ko saboda bai sami inshirahi sadar ba, sallah yake tana mishi nauyi. Bali ya tashaqu ilaiha, yana jin wahalar yinta. Wa yatarqabu wusuliha, kama qala nabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai ga shi kuma yana wani ma kuma ba ta bashi nauyi, yana ma jiran ta zo a yi sallah, ita ce yin daɗin ran shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ilat qurrati aini, an sanya kwanciyar hankali na fi salati, a cikin sallah. Kaga in shirahin sadarin yasa ya baya da nutsuwa, baya iya ba abin da yake birge shi, ba abin da yake jin daɗi da shi sai ya yi sallah. Fa idza wannan idza fa shar'u, wannan idan fa shar'u fi wannan sakalin, sai ka sami mai irin wancan shi kuma sallah tana mishi nauyi alal nufusa, akan wannan ɗinsu, akan zukatansu, akan rayukansu. Fajtinabil maharim wa al maharibat, sai ga kuma nisanta haramce haramce tana mishi nauyi. Fa ba'dun nasi, wani kuma ya hawi ashiya'an muharramatun alaihi. An gane ko? Wani wuri ga ya faɗa ma abin da yake an haramta a gare shi, kadhina wa shurb wa shurbil khamri wa ma ashbahu zalika, kaman ka jiga yana zina ko yana shan giya da wani abu da ya kama haka. An gane ko? Fatasqalu alaihi wa tasqalu alaihi, sai abin nisan ta haramta rinka mishuwa. Wa minan nasi, a cikin mutane kuma manyan wannan manyan sharahu sadarhu, manyan sharahu sadarhu, akwai wanda Allah ya yalwata kirjinsa lidhalika, ga wannan ya ta'abbadu, amma ya wanda ya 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 wanda ya ta'adu amma harrama Allah alaihi, yana nisantar abin da Allah ya haramta mishi. Wanzur ila Yusuf alaihi salam, ka gama na yadda Annabi Yusuf alaihi salam, saboda in shirahi sadar da ya samu, me ya ce? Lamma da'atuhu imra'atun a imra'atul azizi, yayin da matar babban mutum ta yi kiran shi, ba'ada an aglaqatil abwab, bayan ta rirrife kohoyi, wa qala, ta ce ai talak, yanzu kawai kai nike jira. Me ya ce? Qala ma'adallah.
Ina neman tsarin Allah da Allah in banda inshirahi sadari da ayayyalwatu, haka karɓi dokar Allah, haka ke jin nauyin saɓan Allah, daga kai sai mace mafi kyau a duniya, wanda mafi ni'ima a duniya, mai tsada a gidan firaminista ko a gidan vice president take fa, ko dai ya zama wannan mutumin vice president ne ko ya zama to firaminista ne. Idan ƙasar da ake shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa ne, to mijinta vice president ne. Idan ƙasar da ake president ne da wannan premier minister, to ita matar premier minister ce. Kuma ka san wanda dai ya kai matsayin ya zama premier minister, kafin a zo wurin ma ai an biya wurare da dama, an ɗauki miliyoyi ko talaka ne. Shi ko mutumin da ya kulle miliyan 100 a nan, ya sa wata 150 can, ya ajiye wata 60 can, ya ajiye inda duk ya laluba miliyoyi ne ke ɗaukowa, zai je ne ya ɗauki mace irin wannan ya ku bayi. Dole dama in kaga matar shi da ka ganta ka san tasu ce. To ita wannan mata he ta ce kai kuma kai kaɗai take so. Kuma in ka je wurin nata, duk duniya ba mai ganin ku sai Allah kaɗai. Amma saboda in shirahi sadar da Allah mai Annabi Yusuf sai ce la.
قال معاذ الله.
Na'am.
إنه ربي أحسن مثواي.
Kale ya ce a'udhu billah, shine ma'azallah, ina neman tsarin Allah. Innahu, yadda al'amarin yake, rabbi, shi Ubangiji na, ko dai yana nihin ubangijin shi Allah, wasu malamai sun suka ce yana nihin ubangijin shi mai gidan nan nashi, duka su ana kiran su rabb, wannan rabbul manzil, wannan rabbul alamina, rabbu ne amma ba ɗaya ba ne. Ahsanu masawa, ya kyautata makomata. Kaga zai ɗaukan Allah, domin wannan ko da kyauta makomashi da izinin waye? Da izinin Allah. Da haka nan ba zan yi ba. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana a hadisin da ya zo ya ce saba'atun yadhilluhumullahu fi zillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, imamun adil, wa shabun nasha'a fi da'atillah, wa rajulun qalbuhu muta'alliqun bil masajid, wa rajulun da'athu imra'atun zati mansubin wa jamalin faqala inni akhafu Allah rabbal alamin, wa rajulani tahabba billahi fillahi tahabba billahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا وفادت عيناه. Kaga ya ce mutane guda bakwai ranar da aka yi tsaye, yau mai ƙuban nasu da rabbil alamina, ranar da yadinu alaihim shamsu wannan maƙidarin mil au milaini, gwargwadon mil 1 ko mil 2, ranar take mil miliyan 90 yanzu da mu inda take mil kilometer miliyan 90 ne har da wani ɗoriya, to za a zubda su a kata kilometer 2. Ya zahinta zai zama? To zuga nan duka zuwa miki ta ma faɗan kenan. To ina kata daga nan gaba ɗaya wani feso kaman ta taɓa feso, kaga dai dole a samu matsala ko? To sai Allah ya sa ai wata runhuwa ta alhurma dan a gwada muku wasu mutane sun ma Allah aikin da ya kamata a duniya, dan a tantance su a yi sikirinin kusan na ƙwarai, ka san baka kai ba wani. Sai Allah ya ce ma mala'iku ku je wani, ku ce ya zo inuwa ga kujerar shi can. Kamar kujerun da in an zo ana taro ake sawa, in kaga ta gwamna ka je ka hau, in ka hawa mi za a yi? Bugun ka za a yi. To an rubuta sunan kowa, kai ba sunanka. Ana nan ana ne ce ala rama ya ce na'am, ya ce ana ma magana can, ka je ga kujera, ku ba nan za ku tsaya ba. Kai da kaga ta maka wurin gajeren mu wallahi. To ya ce mutane ne guda bakwai. Na farko, shugaban da ya adalci. Adalci, ka ajiye ayyuka inda suka dace, ka ba mutane haƙƙinsu, kai iya ƙoƙarin ka. Daman ba kuɗi ba ne, kuɗin ka ba naka ba ne, wato ba kuɗi ba ne ai gare ka, kuɗin al'umma ne kake mata aiki da shi. To ya aikin da ya kamata ga al'umma shine adalci. Ka gane ba wani abu ba ne adalci wa abin da aka ce a yi ka yi. Kuma kowanne sai an gaya mishi ga abin da zai, kuma bisan shi yake cewa a zaɓe shi.
Bizan shi yake cewa a yarda da shi. In aka ce an yarda kuma sai fasa yin aikin, sai ya raka yin wani. Kaga shine zaluncin da yayi. Duk wannan shugabannin da kuke ji a duniya ana yaban su na zamanin wannan daga shekaru 100 zuwa yau, ba shugabannin musulunci ba ne. Kaddafi shugaban musulunci ne? Menene? Ai kuɗin 'yan ƙasa ya masu investment, ya juya su suka zama suka ƙaru, kuma ya raya 'yan ƙasai. Mara gida ya mishi gida, mara gona ya mishi gona, mara mata ya mishi mata, mara aikin ya bashi aiki. Ya baka kuɗin baka ma ya aikin ba, tunda ƙasar ku da kana da kuɗi, ai kai hedi a maka aiki ba kai aiki. Shine adalcin wa, ba wani abu ne da kuke yi. Saudiya baka ganin talaka, ai kuɗinsu ne ake ɗauka ana musu aiki. Harajin da Saudiya take karɓa ya linka na Nijar sau 100, amma da yake kuɗin suna samuwa baka damu ba. Yanzu ka huta daga ƙarfe 8 ka dawo da magariba gida, an yi sallar magariba da kai, amma ka zo da miliyan 1, wani ya zo da jika 700, ya zo da jika 400, sai aka zo aka ce maka akwai haraji na jika 50. Ka ba san jika 50 ta tsiya ce, amma ka zo da jika da 50, ka zo gidanka an ci maka bashin 300, ina za ka samu kuɗin ka cika? Kuma yau ce da ka bashi 100, ba dole ku faɗa. Ka gane? To wannan shine adalci, a ɗauki kanwar baƙi a ba awakin baƙi ruwa. Tanja Mamadu da ake ta cewa kai Tanja ya kyauta, nan cikin gudan ai can Tanja kamar kun ce radiyallahu anhu, ba haka ba ne? Ba ha Qur'ani da hadisi bai sa a gaban shi aiki da shi. A'a, iya abin da ya sa a gaban shi, ya ce ɗan Nijar ya muri ƙasar shi abin da daidai ƙarhin ƙasar shi. Ya je ya nemo cana su tona isansi, ya ce in an samo shi za a saida shi dala 80, shi kenan kowa sha mai a dala 80 ko dala 60 a wuce wurin. Ana babu isansin, ya ce a akwai, ya je ya nemo aka sami isansin, masu cewa babu ya tabbata ƙarya ce babu. Sai ya zamanto Tanja ba wani ƙur'ani ke karanta ba, ba limamin juma'a ba ne, ba masanin addini ba ne, ba ma wannan ba ne, kawai musulmi ne ordinary irin na kowa. Amma sai ga al'umma tana karɓar Tanja tamkar take karɓar babban malami a makaranta. Haka ne? To da wani ma ya yi irin wannan, duk wannan ƙiyayya da zage-zagen, a'a, shi da ya zo daman ba da fikirar kuku amana ba, tun a can wurin uwayen shi da suka ɗauke shi sun ce mishi ku ba mutane ba ne, kuma sai yarda ba mutanen ba ne. To kuma kai ka zo kana mulkin ba mutane ba, su kuma mutanen nan sai da ka je garuruwan su ƙofa ƙofa ku zaɓe ni. Ya za ka musu wanda su yarda kai? Ka gayyato wanda in suka zo za su kashe su, za su talauta su, za su wannan ɗinsu. Ya za su amince maka? Suka ɗora, suka ƙaƙƙara ma duniya haraji kan kaza da haraji kan kaza da haraji. Wannan ƙarin da suka yi ba ƙwaya ɗaya da suka yi laihi, da suka ƙara harajin a nan gida yake da babu laihi. To kawai sai a yi harajin sai a kai shi waje. Ku he biyan ba ku gaba inda yake wannan, amma duk abin da ka san ka biya ka gan shi a aikace a ƙasa. Yaya yanzu yau shekara 60 har yanzu muna jajen hanya, yau shekara 66 da indifenda har yanzu muna da rijiyoyi. Rijiya wannan kankare fa da kuke takamar wani abin tsiya ce a duniya, an wuce ta tun 1990, ya kamata a daina ta a nan ma Nijar. Ka je hangame mai rami wajen gaba nawa ɗanka yana faɗa, mace da ciki tana faɗa, yau ba talauci ba ne? Ya kamata ce kowa murɗa ruwa zai ya zo a gidan shi ƙauye da birni. Ya kamata ce kowa zai ga hasken lantarki ƙauye da birni, musamman ma Nijar mai arzikin Iraniyan. Ita ya kamata a ce bayan an wuce ƙauyen haka wasu turaku can gehe a raka mai jiran yayi gida ya duk ba a yi ba, aka bar mu cikin ƙura da duhu. Na rantse da Allah, idan ka tunkari a jirgin sama, ka tunkari Addis Ababa ko ka tunkari Casablanca, ai ga wanda suke tahowa a jirgi ne in sun huto daga Saudiya. Da Allah in kuka je Istanbul ya kuke tunkari garin? To idan daga Istanbul ya taso zai iskar Casablanca yaya? To idan zai zo Niamey sai ga wani bakin duhu ne za ku shiga. Na rantse da Allah, yadda ka san zaka shiga gidan gahiya haka za ka Niamey. Kuma mutum ya tunani ya idan jirgin sama ya kai shi Madina kamar ƙarfe 2. Ai yanzu alai sun tai ka je wanda suka Allah wani wurin kallon fitila hakan nan ana ya haji fada kanka. Da adalci ne suka yi. Wannan Ethiopia me ta yi mu?
Wannan shine adalci. Ba ana nihin adalci wai ka je ka karɓo kuɗi daga wurin kaza ka yi kaza. In bashi kaga an yi aiki a ƙasa, kuma ka gane hatta da Bankin Duniya fa ta yi mutanen ma'adalci. Ka san kiya bankin duniya ba ta baka bashi dan kana da man fetur? A ina zan man fetur ɗinka in ya ƙare fa? Talakawa kawai gari kaza in suka zo, mutum kaza suke kaza, suna amfani da mutane, yawan mutane ta tabbata wannan mutanen ba ga suna ɗora wani abu kan hanya in ana so a gyara ta da hanya daga an ɗora masu ake a wani a gyara ta ko a ga mota nawa ta wuce, kaza ta nawa ta wuce. To da yawan wannan motoci in suka yi analysis sai su ce kenan kullum za a iya samun kaza, za mu ba da bashin a yi kwalta shekara 10 an tara kuɗin mu a fara ba. To mu in aka je aka karɓo kuɗin yin kwaltai, duk kwaltar da ɗan Nijar zai karɓo, misali kwalta daga nan zuwa Tirmini, kwalta daga nan zuwa Guna, kwalta daga nan zuwa Murya, ba ta da bambanci daga kwalta daga Jidda zuwa Makka. In dai bashi za karɓa, yadda za kala ɗaya za a ba ku. Ba kawai bambanci express ce, autoroute ce, ko ku ƙwaya ɗibe hannu ɗaya ce. In mai hannu ɗaya ce, faɗinsu ɗaya, kabirinsu ɗaya, gwane qualité ɗinsu ɗaya. To mu in muka karɓo daga metir 12, daga fari ana buƙatar shidda da cikin kwalta ne, daga shidda wani ana buƙatar biyu wajen kwalta inda za a yi gare, daga can ya zama gidajen mutane. To mu muka karɓo metir 14, sai mu zo mu ce a yi metir 8. Nawa ka cinye? Shida. To daga nan yanzu da Allah metir shida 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 zuwa Maradi, kuma duk kilan kwalta ɗaya miliyan 100 ne. Da Allah aka hudda wannan bibi nawa aka hudda? To in aka zo ba kaɗan nan kaɗai ke sata ba, in aka zuba zero wannan garda garda kamar daga an yi ta hanyar magare ko, to ita asalin ta zero ne, faɗinta a ce ya yi haka ya kai 12 ko 14, kuma ita ɗin ta zama zero, sannan a kalilon mai kabrin inci 20 a ɗora. To kai ko inci 7 ba ɗora gaba, amma ɗora lilan ba. Yanzu in aka ba ku shekara 10 za ku fara biya, kina a rubuce in an yi ta a 2010 za ku fara biya zubin farko 2020. To ku 2020 ɗin har kun je neman ramcen a sake ta, daman ba ku yi ba, kun zuba wani bakin mai ne kawai. Shi bankin mahaukaci ya riƙa mamakiya. Eh, wannan rutu shine muka ce an ce an yi gashin ba da kuɗin shi, kuma gashi ba a duha da biya ma an zo neman bashi shi. Allah samu gani. To wannan shine dai wannan Imamu Adil wa shabun da matashi na sha'a fi da'atillah, wanda ta sawa shi ma a cikin biyayya Allah. Wa rajulun qalbuhu mu'alliqun bil masajid, mutumin da kawai shi zuciyar shi ta alakanta da masallaci, ka gane ko? Sannan wa rajulun, da wani mutumin da yake da'atuhu imra'atun zata mansibin wa jamalin, ma'abuciyar daraja da kyau, kuma ita ce ta kira shi. Ka san ba abin da yake da daɗi mace ta ce kai ita ce ta zo da kanta take buƙatar ka, ba kai ka je kana shakkai ta yarda ko ba ta yarda ba ko. To da ta zo din kace mata inni akhafu Allah, ni tsoron Allah niki. Wa rajulani, da mutane guda biyu, tahabba billahi, wanda suka so juna dan Allah, ijtama'a alaihi, suka dan haka, wa tafarraqa alaihi, suka raba haka. Wa rajulin, da nan da mutumin da yake tasaddaqa bi sakati, ya ba da wata sadaka, ya ɓoye sadaka, hatta la ta'lam shimalu ma yunfiqu yaminu, har hagun ɗinsa ba ta san mi dama shi ta ba da ba, dan ɗannin ɓoya kenan da ya haka da dama ya ji muko haka yayi, bai kilga ba, da ya kilga a hagu da ta sani ko, ai an hada su za su kilga ko. To da ya ɗauko bai kilga ba sai ya haka, ita dai hagun ba ta san ba me aka ba da. To wanda irin wannan sadakai yana cikin inuwa al'arshi, da kuma mutumin da shi wannan mutumin shi Allah ya ambata, an gane ko, da aka mushi wa'azi har sai ya zub da hawaye. To wannan su ne mutanen kirki. Wa amma malaka cewa wa amma in shirahi sadari lil hukumi qadari, amma abin da ake kira in shirahi sadari, yalwata maka ƙirji dan hukunci na kadara. Fal insanu alladhi sharaha Allahu sadrahu lil hukmi kauni, dan adam din da Allah ya buɗa mashi kirjinsa domin ɗauka hukunci kauni, tajiduhu radiyan bi qada'illahi, zaka same shi ya yarda da duk abin da Allah ya hukunta mishi.
An gane ko? Radiyan bi qada'illahi, sannan wa qadarihi, kuma yarda kaddarar Ubangiji, duk abin da ya sabka akan shi. A'a, ba an ce ba in ya rishin lahiya ya ce to na rishin lahiya tawa maye ne kama ni, wani rishin lahiya tawa wani ne ya sa mu ido, wannan aini ne da kuɗi na sai kare, wani ne mun kaza, duk ba zai faɗi wannan ba. Sai ce Allah ne ya ba da, Allah ne ya karɓa, yanzu muna jiran kuma zai kawo, Allah ba zai azabtar da mu ba. To za ka ga in ka samu wannan inshirahi sadari na kauni, za ka kana karɓar yardar Allah, kana kuma nutsuwa. Yana mutum zaka ya ce ana Abdullah, ni bawan Allah ne, wallahu rabbi, Ubangiji Allah shine Ubangiji na, ya fa'alu ma ya sha'u, da abin da ya ga dama zai yi, ba he wanda ya mini daɗi ba, ba he wanda bai mini daɗi ba, komi ma zai yi. Hadar rajulu, mala ya ce wannan mutumin, allazi ala hazihi hali, wanda yake kan wannan ɗabi'ar, sayakuna da'iman fi sururi, za kowane lokaci a cikin farin ciki, bai da bakin ciki. An gane ko? Ba shi da bakin ciki, kuma ba shi da damuwa, ba shi da wani wannan, saboda mi? Ya sallama ma komi ga Allah. In mai daɗi ya zo, daga Allah yake, in kishi ya shi ya zo, ya san daga Allah ne. Kamar yadda manzo Allah yake cewa a cikin hadisi ingantacce, ajaban li amril mu'min, abin mamaki ga al'amarin mumini, inna amruhu kulluhu khairul lahu, shi al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne, wa laysa zalika illa lil mu'min, babu mutumin da za a ce komi ya zame mishi alheri sai mumini. In asabatuhu darra'a, idan mumini wani ciwo da talauci da rashin lafiya da rashin jin daɗi da rayuwa ta murɗe ta lalace, kaga shine darra'a, abin da ya bakanta rai, ya lalata gaban jiki, yayi kaza kaza ko, wannan mutumin sabara, sai ya yi haƙuri da wannan abin da Allah ya ɗora mishi, fa kana khairan lahu, sai wannan abin da ya ɗora mishi na talauci na rashin lafiya sai ya zamanto alkhairi ne. Ya yarda Allah ya ɗora mishi, da ya taɓa lafiya, yanzu dan Allah ya kawo mishi rashin lafiya, ba mamaki ba ne, kuma ba zai zargi Allah ba. Na shekara 40 ina lafiya talau, sai kuma aka samu shekara 2, 3, 5 ba da lahiya. To kaga abin da ya na lahiyar ya na rashin lahiya, yanzu sai in karɓi kadarar Allah. Wancan lahiyar in mukiya ne, tun ba yau ba suke kina, wani ma kafin a yi kai na kinka ko, amma suka da kiyayyata su, Allah ya tsare ka shekara 40, 50 lahiyar kalau, sai daga baya ka kai 55 ka samu ciwo, sai ka ce a'a, yanzu ne mukiyan suka ganka, duk da ba su ganka ba, yanzu ne mayan suka ganka. Mayan kana ɗan shekara 24, 20, 19, nama mai kyau lahiyayye, sai yanzu da ka yi gwangwane naman naka ya tauri, ko da haka ban ci ba. Shi mayan dan bai da hankali ya riƙa tarban ɗan shekara 50, 70, 60. Kaga wannan ma duk wani wannan ne. To sai zai zama to alkhairi gare shi. Wa in asabatuhu sarra'a, in kuma horin ciki ya same shi, shakara, sai ya amfani da horin cikin ya bautawa Allah, ya gode ma Allah. Fa kana khairan lahu, sai shi wannan alherin ma sai ya zame mishi alheri. Kaga daɗi ya zame mishi alheri, rishin daɗi wa ya zame mishi alheri. Sai ce to wannan shine mumini. Idan sharaha sadaru, idan Allah ya yalwata ƙirjin mutum, ya'ani tawassahu, ya yalwata shi, wa tahayyahu, ya inganta shi, ya girmama shi, ko ya sanya mishi karɓa li hukumin lahi shari'i, ga hukuncin Allah na shari'a, wal qadari, da hukuncin Allah na kaddara, la yudiqu bi ahkamil lahi, baya samun wani kunci dangane da hukuncin Allah. An gane ko? Itlaqan, kai tsaye za abin wannan abin da aka ce in kana samu inshirahi sadari na kadara kauni da na kadara shari'i, to komi zai zo maka a sauƙi. Sai ya ce wannan kai tsaye wanda ya fara cin wannan lambar yaban shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne ya cika duk wannan abin. Wa ashadduhum qiyaman bi da'atillah, yahi kowa a cikin halittar Allah tsayuwa da biyayya ga Allah. Wa aktharuhum sabaran, yahi duk duniya haƙuri. An gane ko? Ala aqdarillah, akan kaddarawar Ubangiji. Ma za fa'ala nasu bihi hina qama bid'awati, me mutane suka aikata wa Annabi sande tashi yana da'awa, yana kiransa a bautawa Allah shi ɗaya? Akwai ƙaramin musiba, akwai musiba babba da karama da manzon Allah bai ganta ba? Babu ita. Wa ma za yusibuhu min al-amradi, menene bai samu manzon Allah ba na ciwuka? Hatta innahu yu'kau kama yu'kau wana rajulani Minna sai da manzon Allah duk abin da kake zaton ya same shi sai da ya same shi. An gane ko? To wannan dai a taƙaice alam na shira laka da Allah ce haƙiƙa mu mun yalwanta ƙirjinka, wa wadda'ana anka wuzrak, kuma mun sabke nauyin da yake dauyaya bayanka. Wani nauyi ne yake nauya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Malamai sun yi bayani, suka ce nauyin da ake nihi duk wani zinihi da zai yi in zai yin da wanda yayi in yayin, kuma in ma bai yin ba, in ma bai yin ba, Allah yana cewa a suratul fatahi:
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Allah ce inna fatahana laka fatahan mubina, mu lalle mun yi ma buɗi, buɗi bayyananne. Kaga anan ayar farko tana magana ne da iya manzon Allah. Mun maka buɗi, buɗi bayyananne, liyaghfir laka Allah, da ba dan kuma Allah da ya ma wannan buɗin dan ya gafarta ma ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, laihin da kai ya gabata da laihin da ka jinkirta baka yi ba. Ba a ce manzon Allah lahi ba, amma Allah yana sanar da haka in akwai shi ma an ƙare, in ma babu shi an yahi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka, dan ya cika maka ni'imar shi ya zaman to 100% kada da ni'imar Allah, wa yahdiyaka siratan mustaqima, kuma zai shiryar da kai tafarki madaidaici. To wannan shine wuzrahu da aka ɗauke mishi. Na biyu, wuzrahu da aka ɗauke mishi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara shi maraya, saboda Allah ya kalli aikin da annabi zai yi. Ba mamaki in uwa da uba suna nan sai ya samu kirashin da su, ko? Domin ba abin mamaki ba ne, tunda akwai yayyinsu, yayyin uban shi da aka samu kirashin da su, shi babu shi da rai, ba mai hukuncin cewa ya yarda ko bai yarda ba a tarda shi ba a duniya. To sai Allah ya karɓi ran manzon Allah kafin a aihe shi, ya karɓi ran mahaifin manzon Allah kafin a aihe shi. Bayan an aihe shi, kafin a gama shayar da shi nono kuma Allah karɓi ran uwai kakan, Allah karɓi ran shi, sai ya bar shi a wurin ammomin shi, yayyin uban shi. Kuma su huɗu ne tarda maza a duniya: Abu Lahabi da Abu Talib bi kenan ko Hamza da Abbas. Da Hamza da Abbas suka a musulunta, Abu Lahabi da Abu Talib suka ƙi musulunta. Shi Abu Lahabi ya zamanto ma ya huto da adawa shi hili har yayi abin da musiba ta tarda shi. An gane ko? To kaga babu wani da zai cewa shine ya ma annabi gata da har zai ce mishi dole ne ya mishi da'a cikin kafirci. Allah ya sarke mishi wannan nauyin. Wa wadda'ana anka wudrak, sai yake cewa
الذي أنقض ظهرك.
Allazi wannan an qada zaharak, wanda yayi nauya ya bayanka. Je gaba.
ورفعنا لك ذكرك.
Kuma Ubangiji ya ce mu ne muka ɗaukaka ambatanka. Darajar da wani yake ta nema, ya kashe mutane, ya saci kuɗi, ya yi kaza, an gwada shi a talabijin, ya kira 'yan gidan rediyon kaza, ya gida 'yan BBC kaza, ya kira 'yan Jamus, ya kira 'yan wannan, kullum sai ya yi magana, kullum da kyamara ana biye da shi. Har yanzu in ka je Central Africa ba san shi ba. Ko na Niger, in ka je Central Africa sai ɗaiɗaiku suka san shi. Na Central Africa yanzu a cikin kaba ko wanda san shugaban Central Africa? Duk wannan masallacin da Allah an samu mutum uku. Ɗaya nake so wanda ya san shugaban Central Africa wanda yake fada mulki ta Bangi a yanzu. Ba gaba daga hannu. Ba ku san su ba. To da Allah waye san shugaban da yake fada mulki ta Luanda? A wace ƙasa kenan? Eh? Luanda. To idan masu geography. Eh? Yawa wani ɗan boko ya ce Angola, haka nake so da suke yi wani. To wasan wanda yake sunan shugaban da yake fadan mulki a wannan a Bujumbura? Kigali. To wani ya ce Farka Gabi, shi kaɗai ya sani, amma na Bujumburan bai san shi ba. Wannan Burundi kenan ko? To To kaga yanzu a wani tele ne ba haska su ba? Amma da Allah ya tashi daga manzan Allah, akwai talabijin, akwai hoto, ana lillika shi, an yi kaza ɗin shi. Wani da arne da musulmi da ba ma guje da zindiki da tsinanne da wanda yake da albarka ya san manzan Allah, sai dai wani ya so shi, wani ya ƙi shi. Labari ya kai maka an yi wani gwarzo manzan Allah, sai dai ka ce kai baka yarda ba da gwarzantaka, baka san ba gwarzantaka shi ya aka yi, baka san ba shugaban ƙasar ku na 18 ma kamance uwar shi ba baka san sunanta ba, ya aka yi ka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ashe an yi gwarzo. Warafa'ana laka zikrak. Kuma sannan abu na biyu, duk duniya babu wata ƙasa a duniya wadda bata da musulmin da suka kai a musu masallaci. Kuma in suka tashi za su kiran sallah sai su ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, wanda wannan kalmar tana rushe duk wani tsari, ta ƙaryata shi. Kuma duk duniya ana faɗi, a iqama a faɗi, a sallah a faɗi, a tahiya a faɗi. Shi ya sanya wanda ya ce ai tahiya bakin salihina maƙiyaci yau daman tahiyar tashahudu sunan ta ko to wannan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad, ai su ne kalmar da tahiyar ta zo da shi. In ba su cika ba ta cika ba, zance ne kawai. Da haka Allah ya ɗaukaka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai wani mutum ba ya zo yana ce muku manzon Allah mu yana daraja a wurin mu, mu ne za mu sanar da ku darajar manzon Allah. A'a, ilmantar amma kafin kai an yi, kuma in ka daina ba ƙasa ba zai yi sunan shi. Da haka kuma ba ka mushi waƙa, kada Allah sa ka mushi waƙa da ja yana da daraja. Ƙila ma wurin yin waƙa za ka yi ƙarya, domin kana cikin shu'ara wanda Allah ce wa shu'ara ya taba humul gawu.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Alam tara.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Wa annahum yaquluna.
وأنهم يقولون ما لا تفعلون.
Allah ce kai alam tara wa shu'ara, Allah ce mawaka ya taba humul gawuna, ba masu biyayya da gare suna musu da'a, suna son shi, suna girmama su, sai halakakku batattu wani daman sun bace. Sai ce alam tara annahum fi kulli wadihim, kai ba kowane ma kware na halaka fadawa suke, yaquluna ma la tafa'alun, duk abin da ba a yi ma sai ce an yi. Yanzu idan mawaki ya karɓi kuɗi a wurin ƙasƙantacci, kafiri, arne, macuci, azzalimi, sai ya nuna muku duk duniya kowa daraja. Sai ya ɗauki mai kirki ya riƙa cewa bai da daraja, bai da albarka. Ku da ake gaya ma kun san ƙarya yake, shi da yake faɗa ya san ƙarya yake. Ba ga wani waƙi yana wasa wai wani ɗan tauri, ya ce yara ku sani tauri ba ƙarya ba ce, kuma tauri ba wasa ba ce. Ya ce shi wancan na gidan duwa tauri ta amfanai duniya, ta amfanai lahira. Ya ce yanzu kaji wani ya ce ƙarya niki, to inda ba in bai ƙarye me ka zancen da alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, kowane abin da ya zo bakin su zai daidai waƙa faɗa za su yi. Akwai wanda su ce maka annabi ma dan waƙa ta yi daɗi. Akwai wanda duk abin da ka sani zai ce maka dan waƙa ta yi daɗi. To da haka da waƙa ne zaka san da mu Allah duk irin wannan ni'imomin da Allah faɗa amma annabi ban san su sai a wurin ka jahili kai da ko annabi ba gani ba, ba kama iman da annabin ba, wani ne kake imani da shi ba annabin ba. Sai Allah ke cewa malam
فإن مع العسر يسرا.
Na'am.
إن مع العسر يسرا.
Allah ke cewa fa inna ma'al usri yusra, lalle haƙiƙa tare da tsanani yusran akwai sauƙi masu yawa. Aka kawo al'usru aka kashi da alif lam ma'arifa ya zama tsanani ɗaya ne. Yusru sai aka kashi babu ma'arifa yusran dan ya zama to sauƙin ba ɗaya ba ne. Duk tsanani ɗaya alal aƙalla sauƙi biyu su mamaye shi. Ka san ko duk inda abu biyu suka mamaye ɗaya ne za su mishi. Sai Allah ya ƙara aka da magana yake cewa
إن مع العسر يسرا.
Inna ma'al usri yusra, haka tare da tsanani ɗaya akwai yusran, akwai sauƙi masu yawa. Ya'ani kama sharahana laka sadrak Wa wada'ana anka wudrak wa rafa'ana laka zikrak wa hadhihi na'am ni'mal azimat azima kadhalika hadha al-usul. Hakanan wannan tsanani da kake gani, allazi yusibuka, wanda ya same ka dangane da awa Allah ya kunu wannan an labudda an yakuna lahu yusran, babu makawa sai sauƙi ya zo mushi. Inna ma'al usri yusra, bayan wannan sauƙin ba tsananin da zai zo kuma sauƙin sai ya zo. Ya maimaita tsanani a wuri biyu, kowanne da matsayi ɗaya, amma sauƙi ba ɗaya ba, nikira yusran ta iya zama biyu, ta iya zama uku, ta iya zama dubu ma. Kuma duk sanda ka ga wani abu ya tsananta, to lokacin shi ne ya zo ƙarshe. Haka ƙa'idar Allah take. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah ke cewa babu wani abu, kuma hadisi ne kudusi, cewa babu wani abu da zai ɗaukaka a duniya ya yi ƙarfi ya cika har ya kai ga ya zama kamar an bauta mishi, sai haƙƙin Allah ne sai ya karya shi. Ba wai karyawa ba, a sai ka same shi warwasa a ƙasa, ba a mazancen shi. Wani ma an kace yanzu yara in kace musu an taɓa yin daular Farisa, yanzu to wani abu ne kun Farisa? To ka gane shekarar ta 4000 tana mulkin duniya, tana super power, ba wanda ya kai su ƙarfi ba. Yau ina suke? To Amurka hannun ba ta shekarar 300 ba. Eh? To yanzu gashi ta kai ƙololuwar da ita ke cewa kaza ne doka, kaza haramun ne. Addinin ku na musulunci cikin Qur'ani ta ce wannan ayoyin bai cancanta a karanta su ba. Sai ta samu shugabannin banza, ita ce to salabar ɗinku na karatu, ku zare magana jihadi, ku zare magana kaza, ku zare magana kaza, ko ta zama ita cewa mai shar'antawa. To Allah ya sanyo ta gaba za ta je ƙasa. Su wawaye da suka ɗauke ta Allah kamar mai bautan mariki ne, marikin bai lahiya, jini ya kama shi za a yanka shi kuma da sujada. Mu kuma na jira ya kai ƙasa mace nama. A ga mahaukaci. Su yan demokuraɗiyya suna nan suna jira Amurka ta taimaka ta yi mamaye duniya ko ina a demokuraɗiyya. Mu kuma na jiran Amurka ta kai ƙasa, a nan ma a fasa demokuraɗiyya. Kai kuma ka ta yi bara. Kuma in baka tuba in gama ka je wuta. Dan ban mai hana maka zuwa wuta, saboda ka zaɓi wani Allah ba Allah ba. Ka fifita dokar Allah akan wani Allah ba Allah ba. Allah ta'ala bisaji.
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Fa iza faragta, yayin da ka gama ayyukanka na rayuwar duniya, dare yayi ka koma gida ko ka fito kasuwa, ka fito aiki, ka fito noma, ka fito kiwo, ka fito kaza kaza ko, idan ka koma gida an yi sallar isha'i, fansab, ka kahu a wurin da ka saba yin nahiloli, wa ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, fargab, kai kwaɗayi. Kenan kwaɗayin karkai shi ga kowa sai gawa. Kenan wannan wa ila rabbika da aka ce, kama ana nihin fargab, ai ka tsarkake niyya da nemanka da ikhlasinka da bautarka da roƙonka da buƙatunka da komi naka lillahi, ga Allah kadai. Fa iza faragta mina salati fansab, idan aka gama sallah ka kafu a inda kake, wa ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, fargab, kai kwaɗayin abin da ke gare shi na lada. An gwada mana in mun ƙare sallah me za mu ko ba gwada mana?